إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على البشير النذير المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dangin godiya da yabo ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, siran Allah da amincinsa su tabbata a bisa ga fiyayyen halitta annabi mu Annabi Muhammad da alayen gidansa da sahabbansa da waɗanda sun kabi gurabunsa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na koyar da Alkur'ani. Shiri ne da muke kawo muku kwanaki 3 a cikin kowace sati, ba don komi ba domin murabanta da koyon yadda ake karanta maganar Allah, Alkur'ani mai girma, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mafiyayyen halitta annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce mana duk wanda ya karanta harfi ɗaya a cikin Alkur'ani mai girma, Allah zai ba shi lada 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai nufi da harfi kalima, innama yana nufi da harfi, ma'ana alif harfi ne, lamun harfi ne, mimun harfi ne. To bawan Allah, bauyan Allah, idan ka karanci Bismillahir Rahmanir Rahim kawai harufa nawa ke ciki, lada nawa za ka samu? To wannan saboda ganin wannan da kuma waɗansu dalilan, Gaskiya TV ta ɗau nauyin kawo muku wannan shiri na koyar da Alkur'ani. Kana koyon Alkur'ani cikin dakinka, a cikin gidajenmu. Kuma kamar yadda kullum muke faɗi, shi koyon Alkur'ani ba a koyonta domin na iya Larabci ko na iya baki, sai ka samu wadda ya koyi Alkur'ani hannun waɗanda su kuma sun ka koyu har ya zo ya kai sanadin zuwa ga manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wancan zama mun karkare karatunmu a cikin hukumci na biyu a cikin hukumce-hukumce na nunu sakina da tanwin, wadda ita ce hukumci na idgham, ma'ana hada da nunu sakinan da harfin idgham ta zamo harfi ɗaya a jita da harfin idgham, ma'ana shigar da nunu sakinan a cikin harfin idgham, wadda mun kai bayani gurgudun hali. Mun ka nuna ita idghamin tana da babban sharati ɗaya, ita ce a samu kalima, a samu nunu sakina da idghaman ba cikin kalima ɗaya ba. Amma wurin tanwini, kamar yadda mun ka sani, kowane lokaci dole a same ta a cikin kalima biyu, saboda tanwini na zuwa ƙarshen kalima ne, ƙarshen harafi ne a cikin kalima na ɗaya, sa'annan harafin idghamin ta zo farkon harafi a cikin kalima da ke biye ma wannan tanwini. Amma nunu sakina dole ne, sharati ne, kamin a yi amfani ko kamin idgham ta yi aiki, sai dai a samu nunu sakina na cikin wani kalima daban ko kuma ƙarshen harfin kalima daban, sa'annan kuma harfin idgham ta zo farkon kalima da ke bi. Mun ka kawo gwargwadon hali misalai, mun ka kuma kawo waɗanda an kai istithna'i, ma'ana an ka cire a cikin da ba wannan sharati bai aiki a kai. Mun ka kawo kaman tasim mim, nunu sakinan ana jinta ne lafzan, ma'ana a wurin faɗi, amma ba khattan ba, ba a gani da idanu, domin sinun ne da mimun, amma a wurin karantawa za ka ji akwai nunun a ciki, kuma kalima ɗaya ce. Tasimim, wannan kalima ce ko kuma haruffa ce guda uku daga cikin haruffan da Allah subhanahu wa ta'ala ya kalubalance Larubawan mutanen Makka a yayin da suke riyawa, suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Alkur'ani daga gunsa ne, ko kuma a'a, ai ababai ne da mutanen jiya suka rurrubuta suke gwada masa, ake zuwa a koya wa manzon Allah sai ya ce daga Allah ne. To Allah ya ce to ai Larabcin yaren ku ne, Larabcin Maganan ku ne da kuke yi, kun kuma kware cikin larabcin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tashin farko ma da mala'ika Jibrilu ya zo wurinsa, ya ce masa yayi karatun Alkur'ani, sai ya ce masa yayi karatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba mala'ika Jibrilu jawabi da cewa ma ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne, ba zan iya karatun ba. Har dai inda ya ce masa to iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, har ya zuwa ayoyi guda biyar da ita ce farkon ayoyi da Allah ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi, ko kuma ya kiraye shi ya zamo ba annabi na al'umman sa wanda yake muna al'umman addinin musulunci baki ɗaya. To an ire-iren waɗannan kalmomin haruffan Allah sai ya kawo alif lam mim, alif lam mim sad, alif lam ra, alif lam mim ra, kaf ha ya ain sad, ha mim ain sin qaf. Wa'anga duka Allah ya kawo ne haruffa ne a cikin haruffa na hija'iyya, ma'ana haruffa na larabci wadda larabawa ke amfani da shi a wurin gina kalima. Sai Allah ya ce to ga yanan na kawo. Duk lokacin da Allah zai kawo ire-iren wa'anga sai ka ga Allah na amfani, yana rantsuwa da Alkur'ani ko kuma yana magana abin da ke da alaka da Alkur'ani. Da ya ce mana alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, ko kuma zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sannan kuma muka duba suratu Ali Imran, alif lam mim, Allah ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, sai ce nazzala alayka al-kitaba bil haqq. Haka zaka zo alif lam mim, alif la ha nun, sai ce wal qalami wa ma yasturun, ce mana yasin wal qur'anil hakim, hamim wal kitabil mubin, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum inna ja'alnahu qur'anan arabiyya, har dai da makamantan ayoyi da Allah subhanahu wataala ya kawo. Wannan duka Allah ya kawo ne domin ya nuna ma larabawa cewa ga yanan haruffa ne da kuke amfani da shi, amma Allah ya ce in kuna kwankwanto, kuna shakka a cikin abin da muka saukar a bisa ga bawanmu, fa'tu bi suratin, ku kawo sura, sun ka ku kawo Qur'ani kwatankwacin irin Qur'anin da Allah ya ba annan Muhammad, sun ka kasa. Ku kawo sura, sun ka, har Allah ya kalubalance su da cewa su kawo aya ma ɗaya, sun kasa. Wannan na nuna cewa Alkur'ani mu'jizan Allah ce, mu'jizan Allah ne wanda yake dawwamammiya, kuma babban mu'jizan da Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ita ce mu'jiza na Alkur'ani. Idan za mu shiga cikin wanga bayani, lokaci ba zai ba mu dama ba. A taƙaice, wa'annan harufa tasimim harufofi ne, amma za ka ji su a cikin a hukuncinta za ka ganta kamar dai kalima ɗaya ne, tasimim an haɗa waje ɗaya. To sai an kace a nan ta fita cikin hukuncin cewa idan nunu sakina da harfin idgham ta haɗu a waje ɗaya ba a yin idgham. Amma a nan Imam Shatibi, Imam Hafs a hanyar Imam Shatibi ya tabbatar cewa yana ana idgham a wurin. Kuma wannan tasimim a waje biyu ne na suratul Shu'ara, sannan kuma da farkon Suratul Qasas. Sannan mun ka kawo kuma, bayan muka kawo misalai, mun ka kawo na wurin kalla kalla idza balagat at-taraqi wa qila man raq. Man ga nunu sakina ta zo a kalima daban, sa'annan raqin ra'un, ma'ana harfi ne a cikin harufa na idgham, amma wanda ba a gunna a ciki. To amma a nan kuma an ce maka a in ka kai wurin ba za ka hada ba a wurin riwayar Imam Hafs, saboda akwai sakta a ciki. To wannan shine kaɗan da za mu iya mu tunasar da 'yan uwa a wurin karatun da mun yi dangane da idgham. Na farko dai, a taƙaice, ka gane cewa idgham tana da haruffa guda shida: ya'un da ra'un da mimun da lamun da wawun da nunun. Yarmaluna, in ka hada a cikin kalima ɗaya yarmaluna, za ka samu haruffa guda shida. Duk lokacin da, duk sa'an da kake karatun Alkur'ani, sai ka kai inda nunu sakina Take cikin kalima daban, sa'annan kuma ɗaya daga cikin haruffan gana cikin kalima daban, to ka gane za ka shigar da nunu sakinan a cikin harfin ne. Shede ka gane cewa ita idghamin kuma ta kashi kashi biyu. Akwai idgham wanda ake yi da gunguni, in akwai gunna a ciki, yaqulu ahlaktu malan lubada. Akwai kuma wanda ba gunguni a ciki, shine wurin lamun da ra'un. Lamun da ra'un, in ka kai a wurin, in ka kai inda akwai nunu sakina sai ra'un ta zo bayanta, ba a yin idgham, kamar yadda muke karantawa a cikin ƙarshen Suratul Baqara, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke ce mana: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه. من ربه, kaga nan ga nunu sakina ta zo, min, sai ra'un ta zo, ba a yin gunguni a nan, ba a yin gunna, ba cewa min rabbihi, a'a. Kaka ce malam ya nuna mana cewa idgham ana shigar da nunu sakinan ne a cikin ra'un, ba a jin nunu sakinan, sai a ji harfin idghama kuma a yi gunna. A'a, a wurin lamun da ra'un ba a gunna, ba a cewa min, ba jin murya na a ciki. Sai ka ce آمن الرسول بما أنزل إليه، بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. من ربه، من ربه، من ربه. Ka faɗi daga mimun nan mi, sai a ji rabbihi, kamar dai ka shafi nunun nan, ma'ana ka shigar da nunun a cikin ra'un ba da kayi gunguni a wurin ba. Wannan na kawo ne domin ƙarshen Suratul Baqara ana yawan karanta ta, an santa. Kul amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih, min rabbihi wal mu'minun. Sa'annan kuma in ka zo har wa yau, ka zo wurin tanwini, shi kuma in ka ga tanwini sai nunu sakina ta zo bayan tanwini, ba a shigar da ita, ba a, sai ka karanta tanwinin, ma'ana ka karanta ta ba da ka sa gunna a wurin ra'un ba, ka shigar da ita. Haka kuma wurin lamun, milladun, nunu sakina da lamun, milladun, baka cewa min ladun. Saboda haka kamata ya yi a ce wa'yan ababai da muka faɗi duka ana nazarin su, domin shi Alkur'ani, kamar yadda Imamu Ibn al-Jazari yake cewa: wa laysa bainahu wa baina tarkihi illa riyadatu mri'in bi fakki. Wai ilimi na tajwidin Alkur'ani ba wani abu ne mai wuya ba, shi dai abu ne da mutum za ka yi ta practicing shi, ma'ana kana kai kadi kana zamne, an ce maka lamun da ra'un in ya zo bayan nunu sakina ko tanwin ba a yin gunguni, sai ka zamna kana duban a cikin Alkur'ani, cikin ayoyin Alkur'ani, kai kana duba ka gano, ok, nan ganga gashi nan tanwin ya zo, ga kaza ya zo, haka zan karanta shi nan. To haka ake koyon Alkur'ani. Bayan malam ya nuna maka, kai kuma sai ka yi ijtihadinka, kai ƙoƙarin duba domin ka gane sauran misalai wadda yake zai taimaka maka. To abinda za mu doki mu rufe ko karatun ko kuma hukunci na biyu na idgham shine wurin rubutawa, a wurin rubutun Alkur'ani, kamar yadda na mana alkawali wancan zama, wurin rubutun Alkur'ani, ka doki Ar-Rasmul Uthmani ko kuma ka doki Alkur'ani, za ka ga duk inda nunu sakina ya zo akwai, kamar yadda na bayani idgham, in ka zo ta wurin batun kashin idgham ta nahiyan idgham cikakkiya da idgham wanda bata cika ba, shine al-idghamul kamil da kuma al-idgham an-naqis. Al-idghamul kamil tana da haruffa guda huɗu har wa yau, ba idgham bi gunna ba. Idghamul kamil tana da haruffa guda huɗu, wanda haruffan guda hudun zaka hada a cikin kalima narmul, narmulu, nunun da ra'un da mimun da lam, narmul, nunun, ra'un da mimun da lamun. Waɗanga guda huɗu Su ne suke da sifa na idghamul kamil. Me ma'anan idghamul kamil? A wajen wa'anga harufa guda huɗu, zaka ce ma an shafe nunun nan ne, domin idghamin na cika sosai. Zaka ce ba a nunun ma, ba nunun a wurin. Misalin wurin idghamin nun a cikin nun, in naqulu illa i'taraka ba'du alihatina bisu'in a cikin suratu Hud. In naqulu, kaga ga in nunun sakina, sai ga kuma nunun da ke da fataha, in naqulu. Sa'annan kuma narmul ra, min rizq, min rizq. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum, sai ce min rizq, min rizq, ma uridu minhum min rizq, minhum min rizq. Kaga min rizq, sai ka ce an shafe nunun nan ma ne, min rizq, sai ka ce an shafe nunun. Haka kuma min mal, min malin fama ata, min mal, min nunun sai mimun ta zo bayanta, sai kaga kamar dai an shafe nunun, min mal, min mal. Haka kuma min ladun a cikin suratu Al-Kahf, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan, sai ce shadidan min ladun, min ladunhu, shadidan min ladunhu, min ladunhu, sai ka ce ba nunun ma, min ladunhu. To wa'anga idgham guda harfa idgham guda huɗu tana da sifa na biyu da ake ce masa al-idgham al-kamil, ma'ana cikakkiyan idgham. Za mu je hutu ɗan takaitaccen lokaci, in mun dawo za mu kawo misalai akan sabura saboda bayanin ta kwanta mana baki ɗaya.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Gaskiya TV, samar da inganci.
Barkanmu da sake dawowa. Har waye kuna tare da mu ne a cikin shirinmu na koyar da Alkur'ani, wadda muke kawo muku kwanaki 3 a cikin kowace sati a Gaskiya TV. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mu duka fahimta, kuma ya ba mu albarkan da ke cikin karatun Alkur'ani da ladan da ke cikin karatun Alkur'ani. Gabanin mu je hutu dan takaitaccen lokaci, ina bayani ne dangane da wani gaba kuma a cikin idgham. Akwai idgham wanda ake ce mata idghamul kamil, akwai kuma idgham da ake ce mata idgham an-naqis, wadda tana da bambanci da idgham bi gunna da idgham kuma bi ghairi gunna. Domin me yasa? Zai yi ka samu wani harafin idgham bi ghairi gunna tana cikin idghamul kamil. Haka kuma zai yi a samu harafin da ke cikin idgham bi ghairi gunna tana cikin idgham bi gunna tana cikin idgham an-naqis.
Shi yasa idghamul kamil abin da take nufi shi ita ce zaka samu mana cikakkiyan haɗawa wadda ka ce ma ba nunu sakina a cikin wannan, ko tanwinin ma ka a ce ba tanwini ma. Ga mai ji, mai sauraro zai ga cewa kamar ma ba tanwini a wurin, ko fatahan ɗaya ne an ka kara shadda akan harafi da ke bi. To wannan ita ne abin da ake ce ma idghamul kamil. Da ce tana da haruffa guda huɗu wadda za a hada a cikin kalima: nar mul, nunun, nunun da nunun da ra'un da mimun, sa'annan da lamun. Wa'yanga haruffa guda huɗu ita ce haruffa na idgham alkamil, ma'ana idgham cikakkiya, da nunun da ra'un, sa'annan da mimun da lamun. To in ka lura za ka ga cewa haruffa guda biyu na idgham bi ghairi gunna tana cikin nan, idghamin da ba a gunna, ba gunguni a ciki, ita ce ra'un da kuma lamun. Sa'annan haruffa biyu a cikin idgham bi gunna wanda ita ce nunun, nunun da kuma mimun. In ka je wurin idgham bi gunna za ka samu akwai nunun, akwai mimun. In ka je wurin idgham bi ghairi gunna ko kuma idgham wanda ba gunna a ciki, sai ka samu ra'un ka kuma samu lamun, wanda ita ce harufa guda biyu kawai na idgham bi ghairi gunna. Wannan na nuna maka cewa idgham bi ghairi gunna ma'ana idgham ce wanda ake yi cikakkiya, ana kaman dai ba nunu sakina a wurin, kaman kuma ba tanwin a wurin. Haka kuma wurin nunun da kuma mimun. A yayin da kake karatun Alkur'ani sai ka kai wurin da akwai nunun sakina, sai nunun ya zo bayan nunun sakina, kai saye ana mai da nunu guda biyun nan ne nuni ɗaya, ba a jin nunin farko. Haka kuma ka kai wurin ra'un, ana shafewa ne, baka ana shigar da nunun nan a cikin ra'un, ba a jin haraka na nunun ma. Haka kuma ka zo wurin mimun, za a shigar da nunun a cikin mimun, ba a jin nunun nan. Haka kuma ka zo wurin ra'un, za a shigar da nunun nan a cikin ra'un, ba a jin alamun ra'un nan. Mana duk da cewa idgham annaqis, mana idgham wanda yake rage bata cika ba, ita ma ba a jin nunun, amma a wurin nunun da ra'un da mimun da lamun, rashin jin nan ya fi tsanani, ma'ana ana shafewa ne kwata-kwata. Misali na nunun shine mun ka kawo. To wa'yan gan a wurin rubutu a cikin Alkur'ani, ya za ka yi ka gane nan muna ta cewa nunu sakina, nunu sakina? A wurin rubutu in kana karatu ba za ka ga an sa sukunun akan nunun nan ba, sawa'an in ka kai wurin nunu sakina idgham da idghamul kamil ne ko idghamul naqis ne, duk da shi dai ka dai kai kaga ba nunu, ba sukun akan nunun. Me yasa? Saboda ana shigar da nunu sakinan nan wadda ta zamanto ga ta nan, wannan ba ita ba, nunu sakinan ga muna maganan nunu sakina ne da kuma tanwin. Wannan ga nunu sakina, nunu wanda ke da sukun da tanwin, fataha biyu, kasira biyu da kuma damma biyu. To a wurin rubutu, a cikin rubutun Alkur'ani, kana karatun Alkur'ani, idan ka kai inda hukuncin idgham ne, duk inda za ka kai inda nunun ta zo sai ba sa ma nunun nan komi ba, ba sa mata sukuni ba, tana nan haka, to ka tabbata wannan lokacin nan harfin da za ta zo bayan nan ɗaya ne daga cikin haruffa na idgham. Shi sa baka buƙatar in dai ba bata fataha ko kasra ko damma ba, sai an ka barta nunin ne ba a komi a kai, to ka yi lura da harafin da za ta zo bayan irin wannan nunin, za ka ga cewa harafi ne ɗaya daga cikin haruffa ne na idgham wadda ake hada ta a cikin kalima ɗaya, yar ma luna. Wa'inga za ka ga cewa ɗaya ne daga cikin harufofi guda shidan ga ta zo bayan nunun da take da sakina, nunu sakina, in ba a bata sukunu ba, ba wasali a kai, Duk nunun in kana karatun Alkur'ani, inda alaman da zai bar ka gane cewa in kana duba ne, alaman da zaka iya gane cewa nan ga hukuncin idgham ne, shine zaka ga ba a sa ma nunun nan wasali, ba fataha, ba kasra, ba damma, ba komi. To a wurin idghamul kamil, shi za ya kamata mu haddace wannan narmalu ko kuma narmul, narmulu. Ka gane cewa in ka haddace lokacin nan, duk lokacin da kake karatun Alkur'ani ka kai wurin idgham cikakkiya, za ka ga cewa ba a sa ma nunun nan kowane wasali, amma harafin idgham alkamil da za ta zo bayan sai a sa mata shadda a kai. Zan maimaita. Duk lokacin da kake karatu Alkur'ani ka kai wurin nunun da ba a sa mata wasali ba, in ma'ana ka tabbata idgham harafin da zai zo baya dole ta zamo ɗaya daga cikin wa'anga haruffa guda shida. To cikin haruffa guda shidan ga kuma, in haruffa guda huɗu na daga cikin idghamul kamil za ta zo, sai kaga an dora shadda a kai tare da wasalin da za ta zo akan wannan. Bari mu yi misali da nunun, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin Suratu Hud. Allah na cewa in naqulu, in naqulu. Misali na nunun, in naqulu, in naqulu illa taraka. A nan a cikin Suratu Hud, Allah subhanahu wa ta'ala yana zance da mu a cikin hakkin maganan da makiyan Allah suke gaya ma annabin Allah cewa in naqulu. Kaga nan ga nunun ba a sa mata ba fataha, ba kasra, ba damma. To a nan sai ka duba, ka yi lura da harfin da za ta zo bayan wanda dole ta zamanto ɗaya daga cikin haruffan idgham ne, wa'annan yarmaluna. Sa'annan in harafin kuma tana daga cikin haruffa huɗu na idghamul kamil ne, sai a ba ta shadda a kai. Shi sa zaka gan in kana karatu Alkur'ani, duk lokacin da zaka gan nunun ta zo bayan nunun sakina, ma'ana idgham ne na nunun, to zaka gan nunun sakinan ba a sa mata wasali, sai a ba nunun harfin idghamin a dora mata shadda a kai tukuna a bata wasalin da ke kai. Sai ka ce in, to nan mu ji yadda karatun yake. In naqulu, za ka ce dai haka ne, inna, in naqulu, za ka ce dai haka ne, kaman alif da kasra, sai nunun da shadda ke kai, in naqulu. Alhalin kuwa akwai nunun sakina, shi sa ba a bata wasali a kai. Wannan shine misali na nunun. Misali na ra'un, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin suratu Az-Zariyat, inda Allah ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizq, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Min rizqin ga nan, min, sai a ba ra'un nan shadda da kasra, sa'annan min rizqin. Kaga nan a cikin kana karatun Alkur'ani, ka buɗe Alkur'aninka a cikin Suratul Zariyat, ma uridu minhum min rizqin, zaka ga min nunun nan ba a bata kowane wasali, sai a kawo shadda a dora akan ra'un nan, sai a karanta ta da shadda, kuma a shigar da nunun nan a cikin ra'un, min rizqin, min rizqin, ba da wani idgham ba, ba da wani gunna ba. Sa'annan mimun, wa'annan nunun da ra'un kenan. Wurin mimun kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana zance da mu a cikin Alkur'ani, min mal, min malin fama ata, min Sai ka ga haka za ka ga an rubuta a cikin Alkur'ani. Nunu sakinan ba a bata kowane wasali, sai a ba mimun da ya zo da ya zamanto ita ce harafin idghamin, sai a dora shadda a kai. Sa'annan kuma na ƙarshe lamun. A cikin Suratul Kahf, farkon Suratul Kahf, inda Allah ke cewa qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu, min ladunhu. Min ladunhu wa yubashshira almu'minin. Nan ga nunu sakina, amma ba a bata shadda. Saboda me? Saboda lamun ta zo bayanta. Lamun kuma harafi ne a cikin haruffa na idgham alkamil, wadda in ta zo ba a ba nunu sakinan nan kowane wasali, amma sai a dora shadda akan harafin idghamul kamilin nan. Sa'annan sauran haruffa na biyu a cikin haruffan idgham ita ce wawun da kuma ya'un. Wawun da ya'un ga ana ce mata idgham an-naqis, ma'ana idgham wanda yake ragaggiya ce. Duk da cewa ana shigar da nunu sakinan a cikin wawun, duk da cewa ana shigar da nunu sakinan a cikin ya'un, amma ba ta kai irin yadda ake shigar da ita a cikin wa'in harufa guda huɗu ba. To a nan a wurin rubutun Alkur'ani, in kana karatun Alkur'ani, za ka ga cewa in ka kai inda nunu sakina ta zo bayan nunu sakina, sai wawun ko kuwa ya'un za ta zo baya, sai ka ga nunu sakinan har wa yau ba a bata kowane wasali, sai kuma harafin da ke bayan ba a bata shadda. Ba kamar wannan ba ne, ɗaya daga cikin wayannan da ake ba shadda. Nan wawun da ya'un ba a bata shadda, sai a bata wasalin da ke kanta ba da an kara shadda ba. Sa'annan kuma nunu sakinan ba a sa mata sukuni a kai. Wannan wani lokacin mun samu dama mu yi bayanin arrasmu wa dabt, ma'ana yanda ake rubuta kalimomi na Alkur'ani. Zaka ga akwai waɗansu kalimomin nan ga nan da kalima ɗaya ɗayan ne, amma an rubuta ta wani fasalin rubuta ta ta bambantu da fasalin rubuta ta a wani wurin, amma duk kalima ɗaya ne. Duka akwai hikima, akwai kuma dalilai da yasa ake rubutun kowanne, da ba ka iya cewa a don na iya, na san imla'i, na san rubuta Larabci, shikenan zan ayoyin Alkur'ani yanda kake kaga dama za ka rubuta. Ba haka ba ne, domin duk yanda za ka, misali kamar yanda muka faɗin ga malumma na rubutun Alkur'ani na tajwidi sun yi la'akari ne da wa'yanga, domin ko da baka koyi tajwidi ka san duka ba, kai dai ka gane kalimo harfofin. Duk lokacin da ka gan inda ka kai nunu sakina ba sa mata sukuni ba, to ka tabbata idgham ne, in ma ya zamanto idgham alkamil, ko kuma idgham bi gunna, ko idgami da ke da gunna, ko idgham wadda ba ta da gunna. Wannan shine inda za mu kawo karatunmu, ƙarshen karatunmu na hukunci na biyu, wadda ita ce hukunci na idgham. Sai kuma in Allah mai kowa mai komai ya kai mu sabon saduwanmu kuma, mun je gaba a cikin bayanai na hukumce-hukumce na nunu sakina da kuma tanwin. Allah subhanahu wa ta'ala muke roko, wannan gidan talabishin Allah ya mata albarka. Ku kuma da kuke kallon mu, kuke gidajenku kuna koyon Alkur'ani, Allah ya ba mu albarkan Alkur'ani baki ɗaya. Sannan bawan Allah nan da ya assasa mana wannan gidan talabishin, shi kuma Allah ya ba shi lada, Allah ya kiyaye shi da kiyayewansa baki ɗaya da iyalansa, shigan shi da fitan shi duka Allah ya kiyaye shi. Ma'aikata na gidan wannan talabishin su kuma Allah ya biya musu bukatunsu baki ɗaya. هذا والعلم عند الله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
وأن
Gaskiya TV, samar da inganci.